Sunanka da ma jihar ku da local government da kake da ma kuma sunan kasuwa.
Sunana Alhaji Ɗan, ni ne shugaban wannan kasuwa ta New Artisan.
Sauran ka daɗe, za mu so mu takaitaccen tarihin wannan kasuwa a matsayinka na ciyaman, ko ta yaya aka samu wannan matsayi?
Eh, wato gwagwarmaya da saboda kasuwan nan, wannan kasuwar da ganta ainihin farko wanda muke ba nan bane. Artisan nan tun daga tsohuwar Artisan muka dawo nan. Lokacin da muka zo nan 1900 da total dai kasuwan ta kai shekara 50 da wani abu da kafa ta. Daga inda muka tashi muka zo muke zama a nan a jihar Enugu.
Takaitaccen tarihinka.
Shekara nawa kai a cikin wannan kasuwa?
Ni haifafen Enugu ne.
Tarihin shiga wannan kasuwanci.
Tun na ƙarami.
Shin ka gada ne ko kuma ka tashi kana da sha'awa?
Na gada a wurin iyayena. Dan sana'ar iyayena ne.
Me ka fara kafin a kai ga wannan mataki?
Karatu tukuna.
Taƙaice.
Daga karatu tukuna, daga primary, secondary school har university, sannan muka zo muka shiga aikin dabba.
Shin wannan kasuwa mun ganta babba kuma ana hada-hada daban-daban. Wani irin nau'in hada-hada ake a cikinta?
Eh, muna kasuwan nan ba tana da kabilu da yawa. Ba irin mutumin da ke arewa da na kudu, ko ina suna nan. Kuma na zaune lafiya nan garin Enugu. Sannan akwai dabbobi, akwai masu dabbobi, akwai masu da kayan masarufi a cikin wannan kasuwa. Da wasu abubuwa daban-daban.
Dabbobi kamar wanne da wanne kuka fi kawo?
Saniya da akuya da rago da kaji ma.
A matsayinka na overall chairman, wani ci gaba kake ƙoƙari wajen ka ba wa wannan kasuwa, kuma wani kira kake da shi ga al'umma da kake
A ci kasuwan nan gaban nan, gwamnatin Enugu State tana da ƙoƙarin ta. Mu da muke nan ba ta nuna mana wariyar launin fata. Duk wani abin da muke, wannan gwamnati da ke Enugu nan yana duk Enugu ma, right from daga farkon su har ƙarshen su, ba sa koran baki. Sun ce duk wanda ke cikin Enugu nan duk dan Enugu ne. Abin da ba sa buƙata shine rashin, in kai rashin kirki to ba su shirya da kai ba. Amma dai za ka yi aikin sana'a ka lami lafiya, ba takura.
A matsayinka na ciyaman, wani ƙoƙari kake wurin kare haƙƙin al'umma da kake jagoranta?
Eh, Muna saboda haɗin kai da zaman lafiya.
Membobinka?
Mu mun zo garin neman abinci ne. In mu nema, kowa zai koma inda ya fito. Amma duk wani mutum da zai kawo mana tashin hankali ba za mu yi da shi ba. Kuma kowane yanki akwai Kano, akwai Sokoto, akwai ba kabilun da babu. Kowane kuma muna zaune da ainihin yan kasa zaman lafiya. Da haka duk wani abu da ya shafi na fitina ba ma buƙatar shi. Kuma duk mutumin da zai kawo mana fitina za mu ɗauka mu ba hukuma su yi masa hukunci daidai da abin da yi.
Dabbobi kala-kala a Enugu, shin daga ina aka fi kawo muku su?
Wurare daban-daban: akwai Maiduguri, akwai Bauchi, akwai Kano, akwai Adamawa, akwai Sokoto, ko ina ma na kawo daga kowane jiha.
A yayin kawo wani, ko akwai wani ƙalubale da masu dabbobi suke fuskanta?
Eh, dama Akwai matsalolin da suke su da, amma yanzu babu. Da farko muka ɗauko kaya daga Mubi muna zuwa nan, muna da misali checking point mutum 300, wajen cosan 300 da wani abu, ana takura mana. Amma da muka gaya ma Enugu State Government, saboda yawan takura da ake yawa falaken mu da sauran mu da suke kakaya, duk wayannan masu karɓan kuɗaɗen banza da yake kan hanya an ciccire su saboda dan a zauna lafiya. Su buƙatar su dai a zauna lafiya. Abubuwan da ya kamata yi na ka'ida na gwamnati shi zamu bi da zaman lafiya. Mu dai a jihar Enugu ba mu da matsala, saboda gwamnati ne na ƙoƙarin dan a zauna lafiya tsakanin mu da yan jihar Enugu, ba mu da matsala. Sannan duk wani taimako da muke nema a gidan gwamnati suna taimaka mana.
Kamar shanu wani iri kuka fi kawowa?
Akwai kowane iri, akwai bunaji, akwai ambala, ba irin shan da babu a kawo. Duk wani sani kika sani na arewa na kawo ta nan.
Ya yanayin hada-hadar kasuwanci?
Yanzu dai yana tafiya kaɗan kaɗan. Lokaci ka san kowane lokaci, lokacin damunan ne yayi kasuwa sai a hankali, amma yanzu dai muna ɗan tattabawa kaɗan kaɗan haka.
To wani kira kake da shi ga kwastomomin ku da masu kansu masu fataken naku?
Allah ya zauna da kowa lafiya. Duk wanda ke da neman ya kawo gudunmuwarsa ya ga kasuwar su ya zo lafiya ya koma lafiya.
Mai girma ciyaman, za mu so ka tallata wannan kasuwa ta ka, duba da cewa dai ba wuri ya kasuwa ba ce ba. Wala Allah ko da wani zai ga shirin nan sha'awar mu'amala da kai.
A ba matsala da muna tallata kasuwar mu ne zaman lafiya nan a kudu da jihar Enugu ita ce capital da Eastern Region. Duk wani jihohin na ƙarƙashin wannan Enugu su fita. Da haka su Enugu, yan Enugu ba mutane ne ba ne masu tada fitina, masu son zaman lafiya, masu son kowa da kowa ne. Da haka Enugu muna zaman lafiya da ku da mu da kabilun, zaman lafiya muke yi. Sannan gwamnati kuma tana taimaka mana da wani hanyoyi da tsaro da komai.
Fatan alkhairi ga al'ummar da kake jagoranta da mai girma gwamna, shi kanshi gwamnan Enugu.
Eh, Allah ya ba shi riko, Allah ya sa ya gama mulkin shi lafiya, Allah ya sa kuma duk wani mutum da zai kama da fitina Allah ya cire shi, duk mutum da zai kama da zaman lafiya Allah ya kawo shi.
To mai girma ciyaman, ko da wani zai ga shirin nan sha'awar mu'amala da kai ta fannin siye ko siyarwa, walau a nan kudancin Najeriya ko kuma arewaci, akwai hanyoyin da zai bi don samun ka?
A nambobin waya ne ai, komai nawa ne na zamani ne ai. Duk wani buƙata ke fitar kana namban mutum zaka iya samu ku yi magana kai da shi.
To, lambar waya ga mai neman ƙarin bayani?
08037242590.
Masu kallo da sauraro, ana muka kawo ƙarshen tattaunawa mu da overall chairman na wannan kasuwa mai albarka da ke jihar Enugu. Ranka ya daɗe, mun gode.
Ni ma na gode, Allah ya taimaka.